Wata sabuwa farrakar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gabaran tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya don duk safiya kukan ta tamkar kwantacciya. So rayuwa so gamo na ruwan jini, bakin jini ya daban da farin jini. Wata sabuwa, wata sabuwa.
A jiki alhamdulillah.
Ya Ali. Ya Ali sannu. Allah ya ƙara sauƙi. Malam, waye kawo kula mai kyau haka?
Ai wanne kaɗa ne shi ne ya kawo mana wannan abinci.
Allah sarki ne. Kai, dama kuma malam wallahi ka ga yunwa nake ci. Ko zan iya ci?
Ɗauki man ka ci. Sai ka ci ma. In ka ci ba sai ka rage mana ba.
Likitan ya ce dai lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Jiki alhamdulillah.
A haka ake so kullum ya Ali yana zuciyata ina taimaka addu'a Allah ya bashi lafiya malam. Malam. Dan Allah ɗan ɗanɗana wannan kai ɗanɗana da suke ci malam. Malam. Su ci da rana ma daban, shi kuma da dare ko ya kasance.
Daman tsarin duniya haka yake. Ba zai zamanto cewa ka zama da kai da wani ba. Kuma ka sani irin naka abincin shi ne zai zama abin nema wani. Yanzu wani shi ma irin naka yake nema bai samu ba. Ka gani? Yawwa. Abin da nake so da kai, in ka ci abincin nan ka rage a ɗan uwanka.
To
dan shi ma ya samu ya ɗan ci in ya tashi ko?
To ai shi. Bara mu bar shi haka kawai.
Yawwa.
Kai, wato gaskiya malam ina son Kano Pillars.
A Kano Pillars ai dole ka so ta.
Wallahi tallahi.
Tunda ka ga dai duk kawun dai dan Kano dai yanzu dai dole dole kishin garinsa. Ka gani dan Kano ne ina kishin Kano kuma ina son Kanawa.
Duk lokacin fa da aka ci Kano Pillars sai ji kamar an taba mun.
Ni kuma duk lokacin da na je an zagi Kano sai ka ji kamar an soka min mashi. Wallahi bana jin daɗi. Wai ko abokina in tambaye ka mana. Kun dan jima asibitin nan ne?
Eh gaskiya mun dan kwana biyu.
Kun dan kwana biyu?
Saboda har ta fara samun sauƙi.
Okay, masha Allah, alhamdulillah.
Jiki ya fara kyau.
Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya.
Amin dai sanan nan.
Ina ganin ka ashe ka yi zurfin karatu dai, ka yi boko da yawa. Ga jarida ne kana ta bubuɗe ta.
Da yake dai gaskiya ya kaci na secondary school.
Okay.
Na san a halin rayuwa.
To ya za a yi aboki?
Ba samu mun ci gaba.
Ya za a yi ba komai.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin dan isa annabi.
Gaskiya ne. Ba komai, Allah ya dafa mana.
Amin dan isa.
Allah ya shige mana gaba.
Amin amin amin. Wallahi kuma jaridar ma da yake akwai wani mutum da ya zo shi ya ba mu Jaridar.
Ina zuwa, ina zuwa. Alo? Mai gida Jebi? A wallahi jikin yaye da sauƙi wallahi. To.
Wai abokina, Allah. Za ka gama in tambaye ka. Wai, dana da tambaye ka mana. Kai dan wace unguwa ne a Kano? Aboki! To.
Ko jikin ne ya tashi? Allah ba su lafiya.
Amma
Ummi da Jebi yanzu za su zo su duba Yaya Ali.
To ina ta ne wai?
Malam, wanda in koya ba na so ta shaida ni.
To in su shaida ka, ai in suka shaida, ai sun shaida ka ko?
Wataƙila sai ya fi wa Yaya Ali saboda abin da suke masa.
Amin wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Yawa.
Sannun ku da.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya jikin nasa?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Ya kuma ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Sannun ku dai.
Da ɗazuma da nake kan hanya.
Sannu yarinya.
Eh, muka yi waya da likitan. So yake ƙara min bayanin cewa a shi yanzu ya fita da duk wata haɗari da ake tunani.
Alhamdulillah.
Babu wata cuta da za a ce ta fargaba da ake tunanin ko wani ciwo yana tattare da shi. To kaga wannan abu ne mai kyau.
Alhamdulillah. To madalla.
Eh, yanzu ma kuma na ga suna shirin za shi shiga tiyata. To ba sakamakon hakan ne shine yanzu zan je in kai shi.
To.
Yawwa.
To na gode.
Yawwa. Ina zuwa.
To madalla. Sannu yarinya. Yawwa. Alhamdulillah.
Baba, Bibi ya ce min yana da ƙani mai suna Faruk. Yana ina? Ban gan shi ba.
A bayana. Ai ya fita. Ya fita. Ai ya fita.
To shi kenan baba, babu komai, mun gode.
Kun gode?
Eh baba, ai dole ne muku godiya. A ce maka da ɗanku ko ba ku ɗauki wani mataki ba kuma yadda da kaddara kuma ai dole mu ce muku mun gode.
Gaskiya ne.
To, bawan Allah, Allah ya baka lafiya.
Amin.
To baba, Allah ya sauke.
Amin.
Ummi.
Ummi kuma?
Ai kun yi kama ne da ta Ummi da ya rasa. Eh, shi ne da ya je sunan naki sai ya ɗauka cewa ita ce.
Yawwa, alhamdulillah.
Ka dawo?
Eh, na dawo.
San da zuwa.
Yawwa, alhamdulillah. To yanzu muke ma magana sallama da shi.
Na'am.
Amma ya ba da shawarar magana a bar shi ya ƙara kwana kamar 2 haka zuwa 3 abin da ya mana. Saboda ya ce ka a gaggawa ko da wani abu zai taso kaga asibiti ne.
Eh, gaskiya ne.
To ko kuma ta ɓangaren ku idan akwai wani abu da ake buƙata.
Na'am.
Yawwa, sai a bismillah. Zauna, zauna.
Ashin abun ne na tsufa.
Sai Gaskiya Gaskiya ne.
ba a san dan iya zaman abun ba. Eh, mun saba da zama kan.
A'a, ba wani abun nan. To inda da wani abu sai a sanar da ni.
To madalla.
Insha Allah.
Madalla.
Eh, kar a damu ko wani abun nan.
Madalla.
Za mu koma.
To muna godiya.
To Allah ba shi lafiya.
Muna godiya.
Allah baka lafiya.
Amin.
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 Yawwa.
Bawan Allah, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Yawwa.
Yaran akwai mutanen kirki. Inda ba su ba da ban gansu ba. Sun tafi. Kai, kai, ba su bane.
To zuwa yi.
A dai ina jin ko irin ma'aikatan wurin ne suke gyaran murya ko kuma wanne mai mara lafiya shi ma ya gyara murya. Yana da mutunci kamar yadda ya ji an yabe shi, kuma gashi yanzu na gani. Ummi kuma tana cikin nutsuwa yanzu, yanayin rayuwarta yanzu ba ta cikin wata matsala. Rayuwar Jamila a hannun iyayenta ya fi mata komai daɗi.
Yaya ne ta ji daɗin haɗuwa da malam ɗazu kamar yadda ta faɗa.
Ba ni son ganinta, ba ni son abin da zai sa in haɗa ido da ita.
Yaya mutum me ki damun kake wannan magana?
A na ce ma ba ni son ganinta ko? Ba na son ganinta tuna ce, ba na so. Ka ɗauke ni ku fitar da gurin nan, ba ni son, ba zan ganta ba.
Ya kuri da wuri.
Ku ƙyale ni, ba zan ganta ba na ce muku.
Kwanta, kwanta, kwanta.
Malam, na ce ba ni son ganin
Magana nake ma, kwanta ce.
Ya kai ya kai haƙuri ka kwanta. Ya haƙuri.
Birni nan da na shigowa nan ma ba su da audu na ruwa. Birnin Legas audu nan gane in an ce maku audu na ruwa, shi dogo ne audu na ruwa, ga sutura na audu na ruwa, sadaka kyauta audu na ruwa, ga kuma naira audu na ruwa, ga waƙa da maza da na fitowa abadan ya kiran sa na ruwa. Birnin yawa da nan da na biyowa nan na yi kiran sa na ruwa, na je Gombe gari gida abadan ya kiran sa na ruwa. Birnin Bauchi nan da na shigowa
Bala ore. Bala ore. Bala.
Na'am, wace ce? Ah, Allahu Akbar. Jaji Markati.
A'a.
Hajjaji Barkati, san da zuwa Hajjaji.
Ore ore.
Hajjaji Barkati, da wuri haka. Hajjaji Barkati, barka.
Bala ore kenan.
Hajjaji.
Ka ga na jimmansa ba.
Allahu Akbar Hajjaji.
Ana zaune ana dan hutawa.
Wallahi Hajjaji.
Kira nake, kira nake na cewa Bala a cikin nishaɗi ake.
Allah Musa dan Gumel makaltuna da shi yau.
Ore ore.
Hajjaji, Hajjaji.
Ya suna nan mutanen gidan?
Tana nan ai.
To.
Tana nan.
To shikenan, bari in ƙarasa.
To Hajjaji. A fito lafiya Hajjaji.
A'a.
Kanan mako.
Ta kaina.
San da zuwa.
Yawwa.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu.
Ya gidan?
Lafiya lau. Wai tsaya Umma, guri na kika zo ko gurin Abba?
A'a, ni gurin 'yata na zo.
To shikenan. Umma, ina Salima?
Salima tana gida, can na baro ta, amma ita ma ta ce za ta zo zuwa yamma.
To shikenan, zai da zo mu shiga ciki.
To shikenan. To Allah ya sa. Ore ore.
Ta alle lafi ƙurashi aniyar kowa ta bi shi. Sarki li'i lafi ƙurashi aniyar kowa ta bi shi. Sarki. Mai ɗauka tana ajewa ma. Mai ɗauka tana ajewa mal. Kika ɗauke mu duniya, kika ɗaga mu can sama. Za ki aje mu, aje mu sannu sannu. Wata rana mu mukai, wata ran kuma ba mu bane.
Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata
Kar ka yi tunanin zan siye ka da kuɗi ko makamancin haka. Amma kuma ina so ka silar kawo ka nan asibiti. Ya kamata a ce ka karɓi kowace irin kyauta ko taimako na miƙa ma, musamman ma don siyan magani ko wani abu haka.
Na gode. Amma ko dai ko ba komai, za ka iya biyan kuɗin asibitin, amma ni ba da buƙatar komai.
Zan biya kuɗin asibiti, amma ina tabbatar maka da cewa ni burina duk inda ka si ko duk inda ka samu kanka, in tabbatar cewa ka samu lafiya ingantacciya shine abin da nake fata.
Na gode, wannan lafiya Allah yake ba da ita.
Yawwa.
Na ba da buƙatar komai da ya wuce ka je ka biya abin da ka ce za ka biya.
Karɓi wannan katina ne. Ka riƙe shi da muhimmanci kamar rayuwarka. Duk lokacin da wata buƙata ta taso maka ko kuma kake neman wani taimako, kar kai hanzari ko kuma kai ƙasa a gwiwa, maza ka taɓo ni, ni kuma a shirye nake na taimaka maka iyakacin taimako. Yanzu zan je na biya na settling wancan bill ɗin, insha Allah. In kuma akwai wani abu before then, akwai kuɗi zan bari a desk, in ka haɗa sai ka karɓa. Allah ya ƙara lafiya. Ina sauraron ki.
Kuma bai tambaye ka komai ba, bai kuma nemi wani taimako a gurinka ba?
Wallahi bai karɓi komai ba, ba abin da yadda ya karɓa.
Wow, gaskiya amma kuwa he is a good guy. Dan yayi ƙoƙari. Yana da ka'ida, dan ba kowa ne zai iya abin da yayi ba. Kuma ina son in ga mutum mai ka'ida irinsa. Kuma ko dan address ɗin shi bai baka ba, saboda wata ran kaga kawai zaka iya zuwa a gidansu ka taimaka mishi ko?
Bai bani kuma ba, ya dai bani lambar wayarsa, amma bai bani wani address ɗinsa na cewa ga takamaiman inda yake a zaune ba ko inda za a iya samun sa.
Eh, wannan nan ma hakan ma ya sauke ai. Tunda kana da lambar shi, kana son ganin shi ko kana son ka taimaka mishi, ai zaka iya kiran shi ya kwatanta maka, sai ka je ka taimaka mishi. Kuma ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Har abinci na haɗa mishi na dare da zan kai masa da za su ci.
Oh. Irin wannan hidima haka to sai ki cinye abinki ai.
Na cinye abuna kuma?
Eh mana. Kin ga ni bari in tafi.
To tsaya, yanzu ya za a yi?
Duk yanda ke so a yi.
Za mu yi waya kenan?
Ya zama tilas. Wajibi ne ma mu waya da ke anjima.
To shikenan, mu je raka ka.
Mu je kira ka.
Wallahi dai yayi ƙoƙari.
To ai daman shi abun aka yi aka yaba. Me yabawan ne shine dai za a san cewa waye cancanta yaba ko kuma waye bai kamata yaba din ba.
Ai ka san Suna da son kansu, in wani ne sai ya fare maka lissafi.
Balarabe, all right. Ina gaya maka kar ka sake ka sauke min kayan nan a farfajiyar gidan nan. Ku je ku mai masa da kayansa, don na ga maka ba zan karɓi kayan nan ba. Ku je ku mai masa da kayansa, ina gaya muku. Ko baka ji ba?
Hajjaju, gaskiya Hajjaju, alfarmar da zan nema ki haƙuri Hajjaju. Wallahi lokacin da Alhaji ya bada kayan nan yana zumuɗi yana murna ya bada kayan nan a kawo. Na koma na je na gaya masa cewar ba a karɓi kayan nan ba, wannan zunufi ne mai zafi Hajjaju.
Kai ina ruwanka? Kai faɗan aike ne. Je ku mai masa da kayansa, ni ba ku gaya masa cewar ni ba na buƙatar kayan hannunsa.
Gaskiya ne. Amma shinkafa ce da
Kai! Mai bakin cin shinkafa, ka tashi ka je ka aiwatar da abin da na gaya maka, ko baka ji ba?
Shi ke najiya.
Ka je ka ɗiba ka mayar masa.
Wasu suna nema, wasu suna samu, wasu suna wulaƙantawa. A wannan marar shinkafa ake gudu. Haka ne. Allah ya sauke. Mun tafi hajiya.
Wata sabuwa firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Wata sabuwa farraƙar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa albasa sai.
Yaya Ali, me yasa da aka baka kuɗi baka karɓa ba? Kuma ka san ana bin ka kuɗi.
Kai baka san Jebi bashi yake bin ba? Ka san abin da muka yi wa Jamila. Kuma Jamilan na ita ce wadda zai aure. Saboda haka muna biyan bashi ne na duk abin da muka yi musu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salima. Ina kika shiga kwana biyu ne kika biyo?
To idan ba a ganna ba akwai matsala ne?
To shikenan gashi. In wannan jebiya ce in kawo miki, da tare za mu zo da shi kuma sai aka kira shi sai bai samu damar zuwa ba.
To shikenan, yanzu zan iya koma yadda na yi balancing ko?
Wata sabuwa.
In aike ka da kayan abinci ka kai gidan hajiya, sannan ka ce wai bata karɓa ba, ka zo ka kai abinci gidan su jimman sama jimman samo mato kai billahi laji ka kiyaye ka ci na ga maka.
Ina kuɗi Alaji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, mai gidan ne bai ji daɗi wallahi.
Akwai ɗan alfarma da nake so ne.
To ta menene? Ina ji sauraron ka.
Wannan kuɗi da na karɓe su bashi.
Dan wahalalliya. Ka yi asali. Gidan kuma babu rangen ɗin nan kai.